Kawo yanzu dai an ɗauke kwanaki guda 2 kenan ba tare da kai hare-hare ba tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika. Sai dai labarai sun fito kuma masana sun tabbatar cewa a cikin wannan sati, tsakanin sati Lahadi, Amerika da Isra'ila sun hana shiri kuma sun tsaye da matsaya cewa za su yi ƙoƙari su kawo ma Iran hari kuma su sami infrastructure, wato gine-ginenta da kuma gidajen mai ɗinta a cikin satina. Ana sa ran tsakanin satin Lahadi shirin da suke, amma ba su sanar da lokacin da za su kai hari ba, kamar yadda CENTCOM ko kuma mu ce Pentagon ba su sanar ba. A dai gefe guda kuma Iran take cewa idan suka kai mana hari, mu kuma tabbas za mu kawo masa hari, kuma sannan lallai Kuwait za ta shiga cikin matsala babba, wanda kuma sun sani su dama ba su kai hari sai an kai masa hari. A dai gefe guda kuma kun ga cewa jiya Strait of Hormuz jirage guda biyu sun zo wucewa, Iran ta kama su kuma ta tashe su aiki, saboda ta yi kasheji cewa duk wanda ya zo wucewa ba tare da izinin su ba kuma ba za su bar shi wuce ba. Wayannan jirage sun zama su kunnen kashi, suna ganin abin kan ba ne. A gefe guda kuma Donald Trump yana cewa a sojojin ƙarfin sojin ƙasan Iran yana yin ƙasa, saboda haka ba su da wani hujja ko ba su da wani dalili da dole ba su da wani inda za su fake, dole sai sun dawo kan teburin sulhu an ci gaba da tattaunawa. A dai lokacin da Abbas Araghchi ke cewa wannan tatsuniya ce da mafarki ne wanda shi kuma Donald yake ta yi, wanda kuma su a yanzu ba ma su lokacin da za su tattauna, kamar yadda suka faɗi masu, ba su gudu ba su ja da baya. Sai dai a cikin wannan takunkumi da ƙasan America ta sa, tana ganin cewa kamar za ta samu sauƙi, sai gashi an yi transfer ɗin makaman yaƙi da ƙasar Russia, an biyo ta Pakistan, sannan kuma an dire shi a ƙasan Iran, wanda kuma wannan abin ya sa su Donald Trump da ita ma Isra'ila sun tsorata, shi yasa suka kasa kai masa hari har yanzu, saboda sun tabbatar cewa wa'annan makamai sun riga sun shiga ƙasan Iran. To idan aka yi hari, ba a san irin mummunan ta'adin da kuma Iran za ta yi ma wa'annan ƙasashe guda biyu ba, saboda ta ce matukar Isra'ila ta sake ta kawo hari, to su kuma za su ƙona Tel Aviv gabaki ɗayan shi. Duk da an sa takunkumi na wucewa na zirga-zirga, amma kuma akwai hanya ta Pakistan kamar yadda ka sani da kuma hanya ta ƙasar Russia, wanda kuma Russia da ta ce babu wanda isa ya hana ta ta ba ƙasar Iran kaya, kamar yadda China ita ma ta ce kuma babu wanda ya isa ya ba ta kaya. A daidai lokaci guda da ake ganin kuma 'yan Najeriya wa'ansu ana cewa za a kai ma Saudiya hari in ɗauki domin suna yaƙi da ƙasar Houthi a Black Sea, wato rawan Bahar Maliya. 'Yan Najeriya kuma suna ta koke me yasa za a kai wannan yanayi, kada abin ya zo ya shafe su, saboda an san Iran tana cikin wannan yaƙi da mudumu, idan duk ƙasar da suka nemi su taɓa ta, ita kuma za ta taɓa su, babu gudu babu ja da baya. Wannan shine halin da ake ciki a daidai lokacin da muka hango wani gari guda a Rasha ta mashi baɗaɗin wuta kuma ta ƙona ma wani jiha guda ko local government a cikin ƙasar Ukraine. Wannan shine abin da ya samu tsakanin jiya zuwa wayewan garin yau Asabar ɗin nan. Muna fatan Ubangiji ya nuna mana alkhairi, shari kuma Ubangiji ya kare mu da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku har kullum da Sano mai nama nake cewa huta lafiya.
Mai yaɗa labaran sojojin ƙasar Iran Mohammed Akrami ya ce suna nan suna ƙara ƙarfin sojansu saboda ba su yarda da Amerika ba. Ya ce suna nan kuma suna ƙera sabbi-sabbin makamai tun lokacin da ake tattaunawa zuwa yanzu, suna nan suna ƙera sabbi-sabbin makamai da abokanan gaba ba su san shi ba, ba su san da shi ba. Sannan suka ce suna nan akwai wani sabon drones da suke ƙerawa, amma nan gaba kaɗan za su bayyana shi wa duniya wani irin drones ne. Suka ce yana da capacity wannan drones ɗin da zai je inda wato bodan Isra'ila da Amerika yake, zai iya zuwa har gun. Sannan suka ce wani drones ne mai hatsari. Sannan suka ce har yanzu matuƙan jirgin yaƙin ƙasan Iran wanda suka ɓata guda huɗu, ɗaya an samu gawan shi a ƙasan Qatar, Qatar sun ba da gawan shi, guda uku har yanzu ba a san inda suke ba. Ba a san inda suke ba har yanzu. Sai dai shi Muhammad Akarami mai yaɗa labaran sojojin ƙasar Iran ya ce har yanzu suna nan suna bincike su gane meye ne ya faru. Sannan suna kira da gwamnatin ƙasan Qatar, musamman gwamnatin soja, wato sojojin ƙasan Qatar, su bi tsari da dokoki irin na ƙasa da ƙasa wurin idan wayannan matuƙa jirgin suna nan a ba da su, in kuma sun san inda suke su gaya musu. Saboda a cikin matuƙan jirgi wanda suka je Al Udeid Air Base da ke Qatar suka kai hari, wayannan guda hudun duk an rasa su, har yanzu ba a san inda suke ba. Guda ɗaya dai an samu gawan shi, amma guda uku har yanzu ba a san inda suke ba, ko suna hannun sojojin ƙasan Qatar ko suna hannun sojojin Amerika, Allahu alam, ba wanda ya san suke. Suka ce har yanzu suna bincike su gane me ya faru ne, me yake faruwa ne, shin Gwamnatin ƙasan Qatar ne suka kama su, ko kuma tunda dai sun kai hari a sansanin sojan Amerika ne da ke Al Udeid, air defense system ya kaɗo su a sama, ko kuma an kashe su ne. Suna nan dai suna bincike su gane meye ne sanadiyan mutuwansu, su gane meye ne sanadiyan mutuwansu. Idan kuka iya tunawa, tun watan 3, 1st March, sojoji guda huɗu a jirgin yaƙi na ƙasan Iran wanda suka yi je su yi attacking ɗin sansanin soja, one of the biggest sansanin sojan Amerika da ke Qatar, suka je su guda huɗu matukan jirgi daga Iran sun je, dukansu ba wanda ya dawo da rai, wato ba wanda ya dawo har yanzu. Ana nan ana bincike. Kwatsam, idan kuka iya tunawa, kwana 10 da ya wuce ko kuma kwana 6 da ya wuce, an kawo wani gawa soja daga Qatar guda ɗaya na watan sojan IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, an kawo shi ya mutu, aka ba wa gwamnatin ƙasan Iran. Guda uku kuma har yanzu ana bincike a gane mene ya aka yi, suna da rai ne ko ba su da rai. Har yanzu gwamnatin IRGC suna nan suna bincike, suka ce za su yi bincike su gane gaskiya me ya faru. Har yanzu guda uku nan ba a san inda suke ba, nowhere about. Allah samu dace.
Wato wani zama da aka yi tsakanin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaba Trump, wanda kafofin yada labarai da CNN da Al Jazeera da wasu kafafe da dama suka tabbatar an tattauna wani al'amari na ban mamaki wanda gwamnatin Iran ta kira shi akan ba zai yiwu ba. Wato ƙasar Amurka da Isra'ila na duba yiwuwan kange ƙasar Iran ta bakin iyakokinta na ƙasa, wato ta bodoji. In kuka kalli yadda ƙasar Iran take, wata irin ƙasa ce da Allah ya mata wani al'amari mai ban mamaki. Daga gabashin ƙasan tana da iyaka da ƙasan Pakistan da Afghanistan. Daga arewa tana da iyaka da Turkmenistan da Azerbaijan da Armenia. Sannan daga yammaci tana da iyaka da Turkey da ƙasar Iraki. To duk wa'innan ƙasashen da kuka gani, in ka cire Turkiya, kusan duk sauran ƙasashen, aƙalla a ce maka guda biyar ko guda shida da suka kama Iraq, Turkmenistan, Azerbaijan, Armenia, Pakistan, Afghanistan, su da Iran ɗin ma suka dogara. To ta yaya za ka tilasta gwamnatocin wayannan ƙasashen da ƙasashen ka ce wai su rufe iyakokinsu da Iran? Koko ta yaya ma wanda masana harkoki na tsaro da harkoki na ƙasa da ƙasa sun tabbatar ma Amurka ba zai yiwu ba. Ƙasashen ma da Iran suka dogara ba ma zai yiwu ba ne. Gwamnatin Iran ta ce ita tana maraba ma da ma wannan shirin na Amurka, wanda ƙasashen su za a cutar ba ƙasar Iran ba, saboda ɓangarori da dalilai masu yawan gaske. Al'amarin ba mai yiwuwa ba ne. Kuma a yanayin da ake ciki, duk wani tsari da Amurka ta kawo wurin cutar da Iran ko dakatar da Iran, za ka ga in ya tashi ma lalacewa mai muni yake lalacewa, ba su taɓa samun abubuwan da suke so. To
Ke ɗauke da dakarun Amurka. Fashe-fashen sun haska sararin samaniyar birnin da dare tare da aika fargaba da rawar jiki a faɗin birnin, yankin da ma wajen da harin ya faɗa. Wani faifan bidiyo da ba tabbatar da sahihancinsa ba ke yawo a yanar gizo ya nuna wani cincirindon wuta na tashi tare da bakin hayaki daga wata unguwar fararen hula. Bidiyon ya kuma ɗauki sautin wani abu da ke kama da jirgin mara matuki, wato drone, yana ƙara a sararin samaniya kafin ya faɗa kan ainihin abin da aka nufa. Sannan an ji karar bindigogin kakkaɓo jiragen sama suna harbi a wani yunkuri na harbo wannan jirgin da ke tunkaro su. Amma sai a cikin 'yan daƙiƙu kaɗan wata mummunar fashewa ta faru a yankin, wanda ya jefa mazauna kusa da abin da ya faru cikin tashin hankali. Kafar watsa labarai ta Russian Today, wato RT, ta rawaito cewa wani drone na ƙunar bakin wake ya kai hari kan wata ƙungiyar Kurdawa ta adawa a arewacin Iraki. Wasu rahotannin kafafen yaɗa labarai sun yi ikirarin cewa Iran ce ta kai wannan harin, duk da cewa babu wata sanarwa a hukumance da ta tabbatar da hakan. Wannan masu sauraro, wannan hari na baya-bayan na kwanaki kaɗan bayan da wasu jerin fashe-fashe suka girgiza Erbil da yankunan da ke kusa da ofishin jakadancin Amurka, a daidai lokacin da ake samun rahotannin shawagin jirage marasa matuka na Iran a faɗin arewacin Iraki. A cewar kafar yada labarai ta Al Jazeera, akalla jirage marasa matuka guda huɗu ne suka kai hari kan gundumomin Halifan da Soran da ke arewa maso gabashin Erbil. Rahotannin sun ce hare-haren sun haifar da manyan gobara a ciki da wajen yankunan.
Yayin da 'yan sanda kuma suka ce jirage guda biyu sun yi haɗari a wurin da aka hara. Wanda masu sauraro, wannan kasancewar lamarin na zuwa ne biyo bayan wani rahoto daga Almayadin da ke cewa Washington na matsa lamba kan shugabannin yaƙin Kurdawan Iraki don su shiga yaƙin da ake yi da Iran. Rahoton ya yi ikirarin cewa gwamnatin Trump ta gargaɗi shugabannin Kurdawa cewa kin bayar da haɗin kai na iya yin zagon ƙasa ga tsarin siyasa da na shugabancin yankin na yanzu. Ita ma Tehran ta yi gargaɗin kai tsaye ga shugabannin Kurdawan, inda ta yi musu kashedi kan shiga rikicin ko kuma goyon bayan ayyukan yaƙi da gwamnati. A cewar wakilin Mayadin, Iran ta yi gargaɗin cewa duk wani sa hannu a yankin zai iya jawo martanin soji kai tsaye. Rahoton ya ci gaba da ikirarin cewa Tehran ta yi barazanar tura dakarun ƙasa cikin yankin Kurdawan Iraki idan har shugabannin suka yadda suka shiga cikin wannan rikicin dumu-dumu. A cewar Tehran, batun Kurdawa na ci gaba da zama ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka shafi tsaron ƙasarta. Ƙungiyoyin adawa da yawa na Kurdawan Iran na ci gaba da gudanar da ayyukansu ne a sansanonin da ke cikin yankin Kurdawan Iraki. Iran tana zargin waɗannan ƙungiyoyi da ɗaukar nauyin ayyukan aware da na adawa da gwamnatin Iran, kuma ta sha kai hari kan magoya bayansu da makamai masu linzami, jirage marasa matuka da manyan bindigogi da kan iyakarta. A lokacin rikicin kwanaki 40 na kwanan nan, an rawaito cewa Iran ta harba kusan makamai masu linzami da jirage marasa matuka, drones, kusan guda 300 zuwa yankin Kurdistan, wanda ke nuna karuwar rashin tabbas a ɗaya daga cikin iyakoki mafiya sarƙaƙiya a Gabas Tsakiya. Wanda a yanzu haka, masu sauraro, arewacin Iraki na fuskantar wani sabon yanayi na hare-haren jiragen marasa matuka bayan da drone da dama suka kai hari kan ƙungiyoyin adawa na Kurdawan Iran da ke samun goyon bayan Amurka a kusa da Erbil, inda suke haifar da munanan fashe-fashe, sannan suke tada hankula kan yiwuwar barkewar wani sabon hatsari a yankin. Hakan nan wasu rahotannin na cewa an ji karar fashe-fashe sama da guda bakwai a faɗin arewacin Iraki, yayin da kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka yi ikirarin cewa hare-haren sun auna wasu muhimman wurare ne, ciki har da na'urar rada, hedikwatar 'yan adawa da kuma wuraren da ke kusa da ofishin jakadancin Amurka a Erbil. Ko da yake har yanzu ana ci gaba da tantance irin barnar da harin ya haifar. Sai dai a cewar jami'an Jam'iyyar Dimokuraɗiyyar Kurdistan ta Iran, wani jirgi mara matuki ya haɗu sansanin Jajenik da ke yankin Baraka a arewacin Erbil, lamarin da ya jawo asarar dukiya, amma ba a samu rahotannin da suka nuna asarar rayuka ba. Sannan a cewar wani ɗan jaridar kamfanin Associated Press da ke yankin, dakarun sojin Iran sun ce sun dakatar da har mayar da martani bayan da sojojin Amurka suka dakata. Ga abin da suka ce: Amurkawa sun saba wata yarjejeniyar fahimtar juna ta Islamabad, sannan suna ikirarin wata sabuwar hanyar bogi ko kuma ta haramtacciya a mashigin ruwan Hormuz domin wucewar jiragen ruwa. Kasancewar wannan haramtacciyar hanya ta karo da sashi na 5 na yarjejeniyar Islamabad, mun ɗauki mataki cikin hanzari, ban bari hanyar da Amurkawan ke son kafawa ba ta kankama. Sakamakon haka faɗa ya ɓarke tsakaninmu da Amurkawa wanda ya shafe kimanin kwanaki 15, inda muka fuskanci hare-hare da cin zarafi daga Amurkawa da daddare, musamman a yankunan da ke bakin tekun kudancin ƙasar. Sai dai a gefe guda, masu sauraro, shugaban Amurka Donald Trump yana nanata cewa tattaunawa da Iran tana gudana yadda ya kamata. A ranar Juma'ar da ta gabata, Tehran ta ce dole ne Washington ta sauya matsayarta kan batun shiga tsakani. Amma ku ɗan saurari wannan, wanne irin dabaru kuke da shi na fita daga cikin wannan rikicin? To ina ganin akwai dabaru da yawa. Akwai hanyar fita ta fuskar soja, inda za mu ci gaba kamar yadda muke yi a yanzu, ko kuma mu ƙara yawan hare-haren yadda za mu durƙusar da duk abin da suka mallaka, ko kuma akwai wata 'yar ƙaramar dabara ta cimma yarjejeniya wanda su ma suna son hakan sosai. Amma sai dai bana ganin sun shirya haka, amma tabbas suna son yin yarjejeniya. Daga ɓangaren Iran kuma ga abin da suka ce. Kamar yadda na faɗa a baya, a halin yanzu babu wata matsala dangane da shiga tsakanin Amurka da Iran. Akwai masu shiga tsakani a yanzu haka, kuma ana isar da ra'ayoyin kowane ɓangare ga ɗayan. Babban abin da ke kawo matsala shine salon Amurka. Har yanzu salon tursasawa ne da mulkin mallaka. Jamhuriyar Musulunci kuma ta Iran ta ce ba ta tsoron barazana. Ba za mu taɓa sunkuyar da kai ba, kuma ba za mu lamunci kalaman ɓatanci ba. Muna da tsayayyen tsari kuma za mu ci gaba da bin sa da kare manufofin al'ummar Iran. Yanzu kuma bari mu duba wata sabuwar diplomasiya tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar China. Masu sauraro, a hankali an fara samun wani sabon sauyi a fagen diplomasiya a daidai lokacin da yaƙin Iran ya tada hankalin ƙasashen yammacin Asiya tare da kawo cikas ga kasuwancin mai na duniya tsawon watanni 5. Makusantan ƙawayen Amurka a yankin yanzu sun fara karkata alakarsu zuwa ƙasar China. Sai dai sun fara hakan ne ba wai don neman ɗaukin soja ba, a'a, don neman tasirinta. Fatan su dai shine Beijing ta iya lallashin Iran ta sassauta zafinta, kuma ta taimaka wajen sake buɗe muhimman hanyoyin jiragen ruwa guda biyu na duniya. Sai dai tambaya shine, me yasa farar ɗaya ƙasar China ta tsinci kanta a tsakiyar wannan sauyin fasalin siyasar duniyar? Masu sauraro, ga ƙasashen Larabawa na yankin Gulf, wannan abu ya ta'allaka ne kan wani abu guda ɗaya da ya zarce komai: a ci gaba da gudanar da kasuwanci. Ganin yadda Iran da ƙawayenta ke barazana a mashigin ruwan Hormuz da kuma Bab al-Mandab a Bahar Rum, manyan ƙasashen yammacin Asiya masu ƙarfin tattalin arziki sun fara neman wanda zai magana kai tsaye da Tehran. A yanzu sun daddala magana akan cewa wanda zai iya shine kawai ƙasar China. Sannan ba wai don Beijing na da dakarun sojin yaƙi ba, sai dai don abin da Iran ta fi bawa daraja shine alaƙar tattalin arzikinta da ƙasar China. Masu sauraro, ƙasashen yankin Gulf suna gwada irin tasirin da ƙasar China ke da shi kan Iran. Sai dai tambaya shine, shin Beijing za ta yadda ta shige gaba wajen yin wannan sulhu ta hanyar amfani da tasirin tattalin arzikinta wajen kwantar da wannan ƙurar? Masu sauraro, akwai wani dalili guda ɗaya a bayan wannan sauyin. Yaƙin da ake yi tsakanin Iran da Amurka ya tona asirin iyakar tasirin da Amurka ke da shi a yankin. Duk da kasancewar dakarun sojojin Washington a yankin, rikicin na ci gaba da ruruwa, kuma Iran ta toshe duka hanyoyin da ake shigar da tattalin arziki yankin. Wanda hakan ya zama dalilin tursasa ƙasashen yankin Gulf karkatar da alaƙar diplomasiyyarsu. Ku ɗan saurari wannan. Akwai kyakkyawar girmamawa tsakanin ƙasashen yankin Gulf da ƙasar China, kuma abokan hulɗa ne sosai wajen kasuwanci. Saboda haka an taɓa duk wani batu a tsanake ba tare da hayaniya ba. Sinawa suna ƙoƙarin shiga lamarin sosai, suna ƙoƙarin bayar da muhimmiyar gudunmawa. Masu sauraro, ƙasar China ita ce kan gaba wajen sayan ɗanyen mai a faɗin duniya. Don haka ya zama duk wani cikas a yammacin Asiya zai shafe ta kai tsaye. A lokacin da rikicin ya fara a watan Fabrairu, tashin goron zaɓen farashi ya yi wa cinikin man da China ke shigowa da shi babbar illa, inda a watan Yuni yawan man da take shiga da shi cikin ƙasar ya faɗi kusan kaso 40 idan aka kwatanta da irin lokacin a shekarar da ta gabata. Sai dai kuma tattalin arzikin cikin gidan na ƙasar China ya kasance tsayayye. Hakan ya bawa Beijing wani sabon dalili na son wanzar da zaman lafiya maimakon ci gaba da yaƙi. Ministan harkokin wajen China, wato Wang Yi, ya tattauna da shugabanni a faɗin yankin, inda ya fi karkatar da alakarsa kan batun tabbatar da tsagaita wuta. Ga abin da ya ce: ƙasar China tana matuƙar nuna damuwa kan halin da ake ciki da kuma tashin hankalin da ke ruruwa a yankin Gulf da kuma Gabas Tsakiya. Barkewar wani sabon tashin hankali ba zai haifarwa da kowa ɗa mai ido ba. Dole ne a mutunta tare da kare martabar 'yancin kai, tsaro da ikon mallakar yankunan ƙasashen da ke wannan sashi. A lokaci guda kuma, wakili na musamman na ƙasar China, wato Zhai Jun, ya yi zirga-zirga tsakanin manyan biranen ƙasashen yankin Gulf da kuma Tehran, wanda sakonsa guda ɗaya ne, shine aiwatar da tattaunawa maimakon ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasashen. Sai a gefe guda, masu sauraro, akwai wani gagarumin shingen da ke gaban wannan lamarin. Iran ta fito ƙarara ta bayyana cewa tana da burin ci gaba da riƙe akalan mashigin ruwa na Hormuz biyo bayan hare-haren da Amurka ta kai a lokacin tattaunawar makamashin nukiliya. Sai dai kuma Beijing ta yi shiru, bata fito ta ki amincewa da kashedin da Tehran ta yi ba kan zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan Hormuz. Wanda wannan ya haifar da wata muhimmiyar tambaya. Wanne irin mataki a zahiri ƙasar China ke shirin ɗauka idan makusanciyarta a yankin ta shiga halin matsi? A yanzu haka dai ƙasashen yankin Gulf sun karkata fatan su kacokan kan diplomasiya maimakon matsin lamba na soja. Amma sai dai za mu zuba ido mu gani ko ƙasar China za ta yi amfani da tasirinta wajen shawo kan Iran. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.
Rundunar sojan ƙasar Iran ta fitar da jadawalin sunayen tashoshin wutar lantarki wanda za ta tarwatsa na ƙasar Isra'ila da sauran ƙasashen Larabawa idan har Amurka ta kai mata hari. Rundunar sojan na ƙasar Iran na IRGC ta ce barazanar da ƙasar Amurka take yi na kai mata ƙazamin hari a tashoshin wutar lantarki da kamfanin ma'adanai na man fetur, ta ce muddin aka kai wannan harin, dan bayanai ma sun fito, ma'aikatan harkokin wajen Amurka ta ce 'yan ƙasar Amurka da ke ƙasashen Gabas Tsakiya su yi ƙoƙarin barin yankin don wani mummunan al'amari zai faru. To Iran ta ce duk wani abu a shirye fa take, kuma ba sabon abu bane, sama da shekara 30 ta shirin haka. Daga cikin kamfanonin wutar lantarki akwai Orot Rabin Power Station da ke Hadera a nan Isra'ila.
Wanda tana ba da megawatt 3,910. Sai akwai wani Al Taweelah Power Generation na ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yana ba da megawatt 6,000. Sai kuma akwai Dubai Electricity and Water Authority Dewa Complex, yana ba da 9,650 megawatts. Sai kuma na Qatar akwai Qatar Eastern Coast Electricity, yana ba da megawatt 4,500. Sai na Riyadh, Saudi Arabia, akwai Riyadh Power Station wanda yake ba da megawatt 9,630 na wutar lantarki. Ta ce muddin ƙasar Amurka ta kai mata hari, to sai ta ragargaje wa'innan wuraren, kuma yanda za ta zauna duhu, ƙasashen ma za su zauna duhu. Kuma ba nan ta tsaya ba, ta ce duk kamfanonin tacen man fetur na Isra'ila da sauran ƙasashen sai ta ragargaje su. To me kuke tunanin zai faru? Wai a duk duniya ba wanda zai
Ya kamata a gaggauta rataye shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya, wato Didi Esther Walson Jacks. Wannan wani kiraye-kiraye ne da ɗimbin 'yan Najeriya, musamman ma matasa masu tsauran ra'ayin kishin ƙasarsu, suke yi a kafafen sada zumunta da zahiri. Didi ta fito a wani bayani ta ce su suka ɗauki alhakin kafa wannan hukuma ta bogi wadda Prince Adeniyi Adeyemi yake shugabanta, wanda yanzu haka hukumomi a Najeriya suka cika hannu da shi. A watan da ya gabata ne aka fara samun raɗe-raɗi da 'yan tsama tsakanin fada shugaban ƙasar Najeriya da 'yan Najeriya akan zargin ƙirƙiro wata ma'aikatar bugi, wacce kuma aka ware mata maƙudan kuɗaɗe a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026 nan da muke ciki a cikin kasafin kuɗin Najeriya. Sannan kuma aka ba su dan ƙareren ofishi a sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Sannan kuma aka ba su sama da ma'aikata 300 waɗanda ake biya daga cikin asusun biyan albashin ma'aikatan tarayyar Najeriya duk wata na Allah da CA da sauran abubuwa na bukatun ofis. Wannan kiraye-kiraye ya ja hankalin hukumomin Najeriya akan bincike. Shin wannan wace irin ma'aikata ce? Daga cikin aikace-aikacen wannan ma'aikata, ta samu ganawa da hukumomin diflomasiyya na ƙasa da ƙasa a ofishinta. Sannan kuma har takan tura wasu jami'ai daga cikin ma'aikatanta su je su wakilci gwamnatin Najeriya a wasu ƙasashen ƙetare. Daga cikin wanda suka samu dama da kuma wato albarkataka wannan ma'aikata akwai shugaban hukumar EFCC, wanda har lambar yabo ya karɓa daga hannun shugaban wannan hukuma ta bugi, duka ne a tarayyar Najeriya. Kuma duk da haka shugaban hukumar EFCC din a wannan karo yana nufin bai gano hukumar bugi bace a Najeriya. Kaka kara kaka. Bayan ta yi tsami, hukumomi a Najeriya sun nemi shugaban wannan hukuma ta bugi ya bayyana, wanda daga bisani suka cika hannu da shi. Shugaban hukumar bugin ya tabbatar da cewa akwai sahalewar shugaban ƙasa a takardar raɗin mukaminsa, wadda ta fito daga ofishin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato tsohon spikan gwamnatin Najeriya, wato Femi Gbajabiamila. A halin yanzu, bayan barkewar takaddama tsakanin ɓangaren shi Prince Adeniyi Adeyemi da kuma ofishin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar Najeriya Femi Gbajabiamila. Daga ƙarshe, Majalisar Tarayyar Najeriya ta umarci hukumomi su gabatar da wannan gagarumin mai laifi a gaban zauren, amma dai haka bata samu ba. Kwatsam bayan wasu awoyi sai aka ji shugaban ma'aikatan tarayyar Najeriya ta bayyana tana cewa tabbas laihinsu ne, kuma su suka ɗauki alhakin ƙirƙiro wannan hukuma ta bugi, wato da sahalewa su da miyan bakin su aka damƙa ma wannan hukuma ta bugi dan fareren ofis a sakatariyar gwamnatin tarayya take babban birnin tarayya Abuja. Jama'a, da dai a ce ƙasar China ce, ko Sierra Leone, ko Sri Lanka, ko kuma wata ƙasa mai kishi irin su Rasha, kai ko ma a Burtaniya, da ina tabbatar muku da cewa da a halin yanzu kan Didi, wato shugaban ma'aikatan tarayyar Najeriya, ya riga rana faɗuwa. To amma duk da haka matasan Najeriya ba su yi ƙasa a gwiwa ba ta hanyar kiraye-kiraye da gwamnati da a gaggauta rataye wannan gagarumar karsuguman da ake zargi da wannan laifi na cin amanar ƙasa. To amma a ganin ku, wannan kiraye-kiraye da matasan ke yi yana kan doka da oda ko kore abin magana ta shanun sarki? Daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Mu haɗu da ku inda muka saba haɗuwa, wato dan akwakun comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Atiku Abubakar, namijin duniya, ya mai da martani wa Obasanjo, ya ce lokacin da ka dawo daga prison na maka riga da wando, na yi ƙoƙari a cire ka a prison, Na yi wa 'yan uwanka, na yi maka, na azurta ka lokacin da ka dawo baka da komai. Ban yi da na shinan ba, na yi ƙoƙari na hana ka takara karo na uku. Ya ce wannan abun farin ciki na ne, na bi na respecting ɗin constitution na Najeriya akan in yi maka biyayya. Na zaɓi in yi biyayya wa Najeriya da in maka biyayya. Ya ce ba zai yi wa farin ciki na, har yanzu ina farin ciki shine na hana ka ka zama shugaban ƙasa na uku, na hana ka ci gaba da zama shugaban ƙasa. Ya ce na zaɓi in respecting ɗin constitution da mutanen Najeriya da in respecting ɗinka kai ɗaya, saboda kai son zuciyanka. Na bin son zuciyanka da biyayyan da zan maka, na yi biyayya wa ƙasa, na yi biyayya wa Najeriya. Wannan shine martanin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya maida wa Obasanjo, inda Obasanjo ya ce bai yi da national, ya ce yana da national zaɓen Atiku a matsayin mataimaki saboda Atiku ya hana su zama shugaban ƙasa karo na uku. Wannan abun ya riƙe shi a matsayin hidden resentment, yana mishi baƙin ciki, yana taɓa shi. Wannan karon kuma abin da shi Obasanjo yake so ya yi shine Obasanjo yana so ya goyi bayan ɗan ƙabilan shi, wato Bola Ahmed Tinubu. To amma ya zai yi goyi bayan shi? Sai ya ɓata sunan Atiku Abubakar, sai ya ci mutunci Atiku Abubakar, sai ya ɓata shi kafin ya fara goyon bayan shi, saboda mutanen Najeriya su gan shi baki. To an yi walƙiya mun ganka. Mutanen arewacin Najeriya ba irin mutane ba ne da ka sani a da, mutane ne wanda suka waye a siyasa. Ba fa za ka zagi nasu ba kana yaba naka, ba zai yiwu ba. Kowa ya so nashi, wannan shine gaskiya. Haka kawai mutum kana zagin shi, kana cin mutunci shi duk lokacin da ake hira da kai, amma bai taɓa cin mutuncinka ba. Wannan ya nuna cewa Atiku Abubakar mutumin kirki ne. Ka pushing ɗinsa, ka sa shi dole ya maida maka martani, amma yana girmama ka. Duk lokacin da aka tambaye shi akan, sai ya ce Atiku, Obasanjo boss nashi ne, baya so yi magana akan shi. Amma wannan karon tun da ka ce a yi wannan wasan, to zai tsokalo duwawunka, zai buɗe duwawunka a kasuwa insha Allah. Allah samu dace.
Ƙasar Iran na bani ciwon kai kuma sun shammace ni, in ji shugaba Trump na Amurka. Akwai wani fira da aka yi da shugaba Trump na Amurka a gidan talabijin na Fox, wanda ya yi bayanai da dama dangane da yaƙin ƙasar Iran da Amurkan da Gabas ta Tsakiya. Shugaba Trump na Amurka ya ce ya rasa yadda aka yi gwamnati da mutanen ƙasar Iran mutane ne masu matuƙar taurin kai. Ya ce duk yadda ka yi da su, kafin ka gama ƙoƙarinka na ka kifar da su ko ka yi abin da zai sa su je ƙasa, sai ka ga sun yi tsalle sun koma wani wuri. Shugaba Trump na Amurka ya ce duk da duka da ƙarfi da ƙasar Amurka take da shi akan ƙasar Iran, ya ce amma ƙasar Iran ta ƙi faɗuwa. Yake cewa inda wani mutum ne kake dukan shi irin dukan da kai ma ƙasar Iran, da yanzu ya yi ƙasa. Amma a matsayin Amurka da ƙasa da tafi kowace ƙasa ƙarfin soja a duniya, ƙasar Iran tana ba ta wahala. Shi yana jin haushin wannan al'amarin, yana cikin damuwa, kuma ya gaji ma da duk batun sasantawa ko wani abu, don ya ga ƙasar Iran ƙasa ne mai mugun taurin kai. Ya ce mutane ne masu jajircewa, masu cijewa, kuma yana girmama su, kuma ya ma ba su lamban yabo na girmamawa saboda irin tsayawa da bugawa da Amurka suke yi, kuma har yanzu Amurkan ta kasa kai su ƙasa, in jiwa in ji shugaba Trump na Amurka. Amma ya ce Amurkan na samun nasara a kan ƙasar Iran. Daga ƙarshen bayanin shi kenan, wanda muna gaya ma mutane da dama masu ganin wai ko wani matsala ko wani abu, e yaƙi haka yake. Amma ni na sha faɗa, ba wata ƙasa da ta isa ta tsaya a gaban Amurka yadda Iran ta tsaya, saboda jajircewa na ilimi da ƙere-ƙere da kuma.
Gwamnatin Najeriya za ta cire tallafin lantarki bayan cire tallafin man fetur da irin jin daɗi na roman demokuraɗiyya da 'yan Najeriya suka sharɓa sanadiyyar cire tallafin man fetur ɗin, ko kuma azaba da ukuba wanda 'yan Najeriya ne kaɗai za su iya bayyana muku halin da suke ciki. To yanzu ma gwamnatin Najeriya ta ƙara tura ƙudurinta na zare tallafin lantarki a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Ku zo mu duba wannan rahoto. Ministan lantarki a Najeriya a wata sanarwa an tabbatar da cewa za a zare tallafin lantarki a faɗin ƙasar tarayyar Najeriya. Amma fa a farkon shekarar 2027 ɗin nan mai kamawa. Kamar yadda ya kuka sani, 'yan ƙasar suna ci gaba da kokawa da tsare-tsare da manufofi na gwamnatin shugaba Tinubu mai kalmasasshiyar hula, wa'inda suke cewa wa'innan tsare-tsaren sun sha bamban da tausayi Jin kai da sanin ya kamata, kamar yadda wasu 'yan ƙasa suke cewa. To kwatsam sai ga ƙudurin batun zare tallafin lantarki wanda ya biyo baya, wanda 'yan Najeriya da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu. Wasu na ala son barka, wasu kuma suna ala wadarai. To amma dai an ce ina amfanin baɗi bare. Duk da cewa ba a wannan shekarar ta kakar 2026 da muke ciki za a sutale tallafin lantarkin ba, amma dai yanzu ana sa ran ƙasa da watanni 5 ne zuwa 6 suka rage kamin zare tallafin lantarkin ya fara aiki. 'Yan Najeriya wasu suna fatan canjin sauyin gwamnati domin dakatar da wato wannan gwamnati ta mai Renewed Hope daga inda take, ko kuma a sake bata dama ta zarce domin ci gaba da ɗanɗana ma 'yan Najeriya kalar roman kalar miyar gidansu. To amma dai a matsayinku na 'yan Najeriya da masu Najeriya fatan alkhairi, shin wani tasiri da alfanu kuke gani a cikin batun sutale tallafin lantarki biyo bayan wato mitoci masu ƙayyade wutar da 'yan ƙasa suka sha da gwamnatin ta rarraba, bayan kuma gwamnati ta lashe aniyar sai kowa ya mallaki wannan na'ura da ake cewa prepaid meter a faɗin ƙasar? Kuma wannan tsari da an bullo da shi ne wai domin warware basussukan da suke tsakanin masu wutar lantarki da gwamnati da kuma inda suke amfana da ita, wato kwastomomi ko in ce 'yan ƙasa. Daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, suna John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu haɗu da ku a ɗan akwatin comment section domin mu ji ra'ayinku. Allah ya samu dace.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Yau 1 ga watan 8 shekara 2026, yayin da wayannan immigrant ɗin, ma'ana masu canza ƙasa su je wata ƙasa don neman rayuwa wadda tafi inda suke, maybe ko dai wani abu, da suka yi kutse daga ƙasar Morocco zuwa Spain, sun dawo voluntarily, ma'ana su da kansu suka ce abin da ya faru sojojin Morocco ne suka ba su goyon baya, suka ce su kutsa, su kutsa ciki, saboda wani shiri ne da ake wanda su Oga Tarif suke da shi Shedan Yahu, tunda Spain ba ta tare da su dukkan wayan abubuwan. Oga Tarif Oga Sanction ya jaddada cewa dukkan yaƙin da suka yi, kowane yaƙi suka yi da Jamhuriyar Musulunci, tana ƙara ƙarfi sosai, amma sai dai abin da yake faɗa ya nuna cewa ya cika son kai, bai faɗin gaskiya. Kuma duk da yake shi kan yi amai ya lashe wai, amma kowane yaƙi suke yin nasara. Kuma sai na ga tun da aka ware yaƙin tun daga na kwana 12 har zuwa yau, Jamhuriyar Musulunci ba ta taɓa cewa tana son a je hutu ba. Ku ke neman hutu, ku ne kuke kiran wagga ƙasan, ku kira ƙungiyar NATO su zo su taya ku yaƙi. Dukan ku ku biyu da nukiliyan ku da wata ciya ne duk bai muku amfani ba. Har yau gashi buɗe Strait of Hormuz ya gagara. Wani jirgi na Jamhuriyar Musulunci na zamani wanda take kori da shi, wanda ake kira da F-35, in ba ku manta ba ko can a baya ya taɓa kama da wuta a California. To amma wannan a San Diego, wannan jirgin ya kai kimanin dala miliyan 109 wanda ya yi crashing a San Diego a ƙasar su Oga Tarif Oga Sanction. Su ko ta ko ina ma rashin nasarar bullo masu yake. Ba kuma ta ba, a baya mun nuna muku wani bidiyo da muka ga wani jirgi pilot yana exercise, su ma jirgin ya crashing da sauransu. So Ubangiji Allah ya ci gaba da tarwatsa su. Jarida da ake kira New York Times ta ruwaita wanga labarin cewa wa'annan 'yan gudun hijiran, wa'annan mutanen da suke na ƙasar Morocco, sun faɗa masu bayan sun yi interview da su, wa'anda suka ƙetara zuwa boda, suka ƙetara cikin Spain, sun ce cewa lalle 'yan sandan suka ce su yi haka nan da sauransu, amma voluntarily sun dawo inda suka bari. Ango Abbas Araghchi na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya ce abun mamaki ne a ce wai 37,000 plus immigrant a ce wai su yi crossing border mutum ba tare da haɗin kan can inda suka hito ba. Ya ce amma abin da ya ba shi sha'awa shine yadda prime minister na ƙasar Spain yake tahiyar da wannan issue ɗin, inda ya ce shi matsalan shi a bashi ya sai yadda zai yi da matsalan shi, ba sai wasu 'yan ƙasashen waje ba kamar su Oga Tarif Oga Sanction sun shigo cikin lamarin shi ba. Ya ce kuma in Allah ya da shi foreign minister kenan Abbas Araghchi na Jamhuriyar Musulunci, suna goyon bayan shi kuma suna tare da shi. A wasu gidajen jaridu da dama sun danganta dukkan wannan matsalar da aka samu tsakanin Morocco da Spain na boda, inda wasu daga Morocco suka shiga a matsayin wannan Ceuta nan, sun danganta shi da Sa hannun haramtacciyar ƙasar mamaya, ita ne duka ta shirya komai domin an santa wurin hana duniya. Mun hango wani bidiyo wanda ya fito wanda Jamhuriyar Musulunci suka wallafa, inda yake nuna gidajen makaman su wa'annan missiles na zamani da sauransu, da yadda ake yin su da kuma shirya su kan za a yi amfani da su, da kuma gasu ne da kuwa ga teku. Duk da yake kusan wasu videos in bai yiwa na sa saboda community guidelines na TikTok ko na Facebook da sauransu, wanda ya zama mini ba zai yiwu in sa ba, amma akwai videos da sauransu. Kawai ku ci gaba ne da sauraron abin da na labaran da nake gaya muku, amma wasu wurare za ku iya haɗuwa da wani. Mun hango Oga Tariff Oga Sanction yana surutan shi na banza. Kun san ya saba ya addressing issue shi a saman Twitter ko Truth Social Networks, yayin da yake magana kan cewa abin da ya faru a Spain na thousands of immigrants da suka yi crossing, suka invading borders, cewa ya faru a lokacin mai bacci Joe Biden, yayin da yake danganta gwamnati shi ta yi na Joe Biden. Joe Biden kuma kan ga bai je yaki da kowa ba, bai kashe kowa ba, bai nakasa tattalin arzikin ƙasar shi ba, amma kai duka ga shi kayi kuma kai ka halaka yara ƙanana da sauransu da mene. Kaga Joe Biden kuma bai cikin Epstein file, kuma kai kana ciki da sauransu, wanda ya ce wai a zaɓi siyasar shi ko da gobe ne, saboda idan aka zaɓi wa'ancan ƙasar za ta shiga wani yanayi, ƙasar su Oga Tariff kenan fa. Yayin da yake magana akan cewa shi ya yi ƙoƙari da sauransu, ya kamata ma a mashi godiya ne. An ce yabon kai jahilci. Da Allah ku rubuta mu a ƙasa ku ji idan kuna goyon bayan wannan maganganun nashi. Wannan BBC in British Broadcast, wannan gidan dillacin jarida, ya fito ya ce wai ya gano wasu sabbin ɓanna wanda su Oga Tariff Oga Sanction suke ɓoyo da Jamhuriyar Musulunci ta yi masu na kusa-kusan ga wanda ta ce idan ta wallafa sai al'umman duniya sun shiga mamaki da kuma a sai dukkan su Oga Tariff Oga Sanction baki ne kawai da surutan banza da fina-finai wanda yake muke danganta su da science fictions, fasaha na abin da ba zai yiwu na ilimin kimiyya da suke amfani da shi da sauransu. Ko Oga Tariff Oga Sanction kuma a wani bidiyo yana ta kuwa, yana zage-zage, yana faɗa wai Jamhuriyar Musulunci kullum ɓanna mashi take yi, tana sa shi ya kushi. Mu kuma muka ce kan ka ki samun abin da kake so, ga ta ta walakanta ka idan duniya ba a gane komi ba, girma ya faɗi. Waɗannan raƙumi ne ya je ya sha ruwan kaza. Aka ce mashi an da ya girman banza, ya ce kai baiwa ku ce mini na yi girman banza, sai dai ku ce na girma bawa yau. To a haka ne wa jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan yanzu. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, masu kishin mu, masu son mu, ba wanda muke so ba. Allah ya kawo mana zaman lafiya duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ɗagwara Iran bisa kan makiyanta. Ubangiji Allah ya ji kan iyayenmu da suka rasu tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa yau. Mu kuma idan tamu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su gan mu. Na gode, ku ci gaba da mini addu'a. Ubangiji Allah ya biya mini bukatuna na alheri, kuma na kuna alherin Allah ya biya muku bukatunku. Mu gudu tare mu ci tare. Na gode, na ku Suleiman.
Da ban so ne magana ba, amma na ga hazan yayi baki kirin sosai kan batun Dauda Kahutu Rarara da Sheikh Isa Ali Pantami. Kada ku manta, akwai lokacin da Rarara ya kira Kwankwaso da Tsula, ya kira Shekarau da Duna, ya kira Alhaji Atiku Abubakar da Gwanki, ya kira Aminu Waziri Tambuwal da wani mummunan suna, Professor Yemi Osinbajo, mataimakin Buhari, ya kira shi da mummunan suna akan tsakaninsu da Tinubu. Kai, shugaba Muhammadu Buhari da ya ma Rarara sanadiyan arziki, sanda Rarara ya press conference ya zagi shugaba Muhammadu Buhari, to waye Rarara ba zai zaga ba? To ni abin da ya bata min rai, yanda na ga an yi haya gaga akan Isa Ali Pantami. Kai da kake kallo na da ke da kuke kallo na, laifinku ne, saboda lokacin da Rarara yake zagin sauran bayan Allah, yana ganin kuna jin daɗi kamar daidai yayi, shi yasa yanzu ya taɓa wanda kuke so. Amma me yasa Isa Ali Pantami na ji haushin zagi da cin mutunci? Duk da Isa Ali Pantami yana ɗan siyasa, malamin addini ne, sai ka taɓa siyasar shi kawai kan ma ka kawo sunan malinta. Wannan abin baƙin ciki ne. Rarara bai kyauta ba, kuma a yanayin da yake kai gaskiya akwai muni. Gaskiya ni bai mun ba, ba daidai ba ne. Mun yi Allah waje da wannan abin da yi. Ko gwamnan da ya yi dan shi da yake takara a Gombe, Aliyu Jamilu gwamna, Ina da tabbacin yana cikin baƙin ciki saboda ya ma Isa Ali Pantami kamfen ne dan a kada ka. Kuma labari ya zo daga Gombe, jama'a da dama da ba su yin Isa Ali Pantami yanzu sun ce za su yi saboda cin mai mutunci da kai Rarara. Wannan abin akwai ban takaici, akwai muni. A arewacin Najeriya, lokacin da ake kashe mutane, ake kwashe mutane, ake kai su daji a karɓi kuɗin fansa, ka kawo batu na ci gaba. Haka kai akan Davido, ka ce wai Davido ya je yana tona asirin Najeriya, bayan kai abubuwan da kake mai muni ne a cikin ƙasar nan, saboda kawai ka samu kuɗi, ka samu.